Abu ba za a kama shi gaba ɗaya ba, ba za a bar shi duka ba. Kuma duka ba bako, qiyamul layli babu bako a ciki, itikafi babu bako a ciki, wane ne babu bako a ciki, illa kullum mutum na son a sanar da shi. Idan kullum aka tashi aka yi wani tunatarwa, sai ka ji a duniya kaman baka taɓa jin abin ba sai yau. Kuma lalle duk ji da kai baka ɗauki wani mataki ba. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. To shine al-awakhiru da qiyamul al-awakhiru qiyamul layli al-itikaf. Ko ka zo maka ce wal itikaf. Al-ashr al-awakhir, afwan, ya subhanallah. Al-ashr al-awakhir ainihin wa qiyamul layl wal itikaf. Wannan goma na ƙarshe da irin yadda ya kamata a yi tsayuwan dare a cikinsa. Topic ɗin kaɗai ya wadatar da ma huɗuban. Inda za a zama magana, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Yanzu ni dai nake fahimta inda in ka dakata mutane ba za ka bauta Allah ba. In dai junin ka ji wannan malami, ji wancan malami, ji wancan malami, zai wahala baka ridda ba. Zai wahala. Magana ta yi nauyi. Za ku ja za yi ridda. Mun fita ne jiya fa cikin minti 5. Wani nuna min wani abu ke malam, malam, kai Allah ya rufa maka asiri, ga wani mutum ya rantse da Allah, ya sake rantsewa da Allah, tikeke yana zaune akan kujerarsa a matsayin kwata-kwata babu Lailatul Qadr. Isa aka ce ku daina sauraron wa'annan kafa kuma labarai. In dai mutum yana jahili ya kalli wannan tiƙeƙen mutum yana zaune akan wata kujera, in ya ga dama ma sai kuma can cikin ta ya ɓoye, in ya tasa ya fito ciki yi magana shi kaɗai. Da wani a gefensa, ko mai ja masa baki ko mai menene dai, ina ce to ka ji mana irin abin da ke ya rantse, ya sake rantsewa, ya yi zagi, ya yi ashar ga mai neman Lailatul Qadr. Da wasu goman ƙarshe shi duk sun ƙare. Ce wallahi ban san da wannan maganan ba, to kashe haka ya ishe ni. Darasin da ka bani yau ya ishe ni, an mu je mu dawo. Kila ma sai za mu ɗauki dogon lokaci in ba irin wannan kaddara ta kaddaro muka haɗu da shi ba. Sai dai mu gesa yana gaje yana gaje. Yace to halin da ake ciki kenan. Ya za a yi wanda bai je makaranta ba, ko wanda mutum yana zaune daga ibtida'iya yau ya je gobe kirwa. Gata ya ɗauki kyauta ya kai wa malaminsa a bashi maki. Jarrabawa ta zo a rubuto ta ta intanet, ga ta nan kowa ya karanta, ta jarraba a rubuce ma ba ta iya kuwa. Don in dai wannan jarraba ce wanda za ka ganta ga ta a rubuce, sai to ga irin amsar da za ku bayar, ga takardar ka ƙofa ka zuba a ciki, ba ta kofuwa. A wani masu jarraba kuma kowace ma jarrabawa ba ta boko ba, ba ta Arabiya ba, duk shi ya ɗare ce. To wayannan su ne malamai a duniya. Ga wa'incan an riga an horar da su, an sako su cikin jama'a. Muna mamakin akwai wani Jahamu, muna mamaki akwai wani Ibnu Sina, muna mamaki akwai wa yake da suna wayannan dai su Abdullahi ibn Saba, muna mamaki. To ai yanzu akwai miliyoyin su da aka sako, Turawa ko Yahudawa, makiya Allah, makiya Annabi a dunkule a janiha din, wanda suka sako nufin wayancan. Kuma sun san hanyar wayancan. Mu ko muna zaune babu lokacin karatu, me son karatu ma ba lokaci. Ya zo ya zauna ya yi zai yi karatu, babansa ya yarda zauna kai karatu, ba kayan aiki. Yaro na zaune babu littafin karanta. Ba abu ne da za ka yi fushi yanzu ka je ka ce duk mai neman littafin karantawa gani, gaskiya ba za ka iya ba. Wallahi ba na faɗin da yawa. In aka maka lissafi ba za ka iya ba. Sai dai Allah da zai sa ku haɗu to za ku iya. Sannan kuma wurin haɗin shaiɗan ma ba zai bari ku ba su ba. Ba yadda za a yi kasan wannan na karatu sai kana zaune a makaranta. Misalin yanzu a ce ban san kiran sunanka, bari in canza, Muhammadu Salisu. Yanzu a cikin nan baka san wanda ya kamata ka ba kyautar huɗuba ba. Da baka nan fa.
Ka je ka sai hudubin gaba ɗaya ka koma gefe, ce yau ba ni ne zan kwashe ladan juma'an nan ka duk mai neman huɗu ba gaba. Kai ma ungo, kai ma ungo, kai ma ungo, kai ma ungo. Ba ka yi kama da wanda ya shirme ba? Da kai da tasha ba ku da bambanci. Ba za a ce maka mahaukaci ba tun da kana wanke rigarka kana goge ta ka sa turare. Ka saya su gaba ɗaya ka tsaya, nawa ne hudubobin duka? A yau dai an buga da yawa, wajen na miliyan 1 aka buga, ce to ga miliyan 1 a kai ba ka ƙara gobe buga su da yawa kowa ya samu. Wallahi malam, da kai da majanuni ba ku da bambanci. Amma wanda ke zaune a nan, kai kadan ja huɗu wata ta yi tsawo. Ke na san wanda zan ba. Kaga yanzu misali, kaga yanzu wancan masu lullubin nan guda biyu, ɗaya na san sunan shi, ɗaya ban san sunan shi ba. Inda za ka ba da huɗu ba Umar, ai za ka ba wannan na kusa da kai. Umar Tauba, kai sunan ka ba wani abu ne ban mun faɗi. Me yanzu ba za ka ba wannan ba? Eh? Wanda ya koma yi haka, ina ta leƙen huɗu ba, ka juya ina kallo. In kai nauyin juya ma sai sa hannu ci ɗan juya ɗan juya. Ai kaga wannan an gama huɗu ka ce je ka akwai wata na aji. Shine wanda zaka ba littafi. To mutane ba su so zo ma cikin karatun ba, suka ga waye mai son littafin da za a ɗauka ba shi. Yau in ka zo da littafi biliyan, wani sai ya yi murna wajen 100,000 na samu. Ko ya saya, ko ya je ya ajiye a gida, ko ya je yi menene, in wani masa kirki ya ɗauka ya bashi. Wannan kaga ba masu karatu kake taimako ba, ka zo ka zauna cikin masu karatu, ko da ka yi karatun ka gama, zo ka zauna a ciki, ana yi ana yi. Za ga wannan yaro in aka saka shi a littafi zai wani abu. Za ga wancan yaron zai irin taimakon da za ku iya yi kenan yanzu. Amma ba ku da nawa za a ce a'a bari a tara mai yaran nan a saya musu abinci, su ma a yi musu ɗinki, su ma su zauna su yi karatu, su tsaya su zo su kare musu ba su kare ba. Ba zamanin mu ne ba. Zamanin mu zamanin talauci ne. Duk ma yadda aka yi abu in su kai daga nan dala ta tokari sama a gefe nan muna kallon su. Neman su zai yi amma ba ba. Kowanne ka ɗauke shi inda yake. Wannan na ƙoƙari kamar ita shi yi ike isa ya to bai samu ba sai da an ba shi kyauta. Me kake tsammani? Don wancan in ya karɓi kila in ba sa abu sai ya je mata lamunetin ka ta lalace saboda bala'in yana son ta. Shi ko wancan da zai samu wani yaro ya sannu ba huɗu ba ce na cin nan da azumi ma gaba ne can. Nan za ka gan su farara duk an zube su. To ko taimakon addini za ka yi, dole ka nemi ilimin da za ka taimaki addinin, taimakon da zai je inda ake buƙata. A'a, in kana son ka ciyar da manyan wace ne, wannan a fili yake, a wani manyan wace ne ba shi, wani baka ba shi ma wa yana roƙon ka, a manyan mata kake son ka taimaka su nan barka ta yi ta ciyar da su. Sai dai su ma da ya kamata ko su manyan matan kake so ka ciyar din, to ya kamata ka dubi wanda zai ciyar, in ya ciyar koshi zai wa Annabi Muhammadu amfani. Ba wanda in ya ci ya koshi waya zai ɗauko ba. Ko daidai suke? Wannan in ya ci ya koshi zai tafi aikin da zai amfani kansa, aikin da zai amfani Annabi Muhammadu, aikin da zai yi kaza. Wancan ko in ya ci sai dai wurin hira. Ya je wancan rumfar, ya samu wancan a ofis, ya samu wancan zaune a wuri kaza. Kaga irin wannan ko sadaka ta baka bashi, ka tabbatar sadakar ka bata je inda ya dace ba. Ka dai ba da sadaka amma bata je inda ya cancanta ba. Allah ke mana muwafaka. To yanzu dai ba lokutan ba, na ce muku lokacin kada in ballo topic ɗin kasa na iya cinye lokaci. Wannan ala sabili misali yau in dai kamar dai cewa nake cewa in dai ba tsayawa kai karatu littafi min gilafi gila gilafi, malam kana cikin ruɗu. Ni ina tabbatar maka da haka. A ruɗu kake. Babu abun da babu a midiya, gaskiya ne, ba abun da babu, haɓata akwai. Har ta halaka, halakar da take cikin midiya ta fi shiriyar da take cikin midiya. To ko ya za ka saurare ta? Ƙa'ida ce wanda malamai suka faɗi, duk da dai na san ƙa'idojin nan ba gane su ake ba, jin su ake kawai. Amma wannan ba gane ba san me ƙa'ida ba.
Duk abin da sharrinsa ya fi alherinsa yawa, wannan abun haram ne. Na yi daidai Hausa? Ko? Duk abin da sharrinsa ya fi yawa daga alherinsa, yin wannan abun haram ne. Wannan formula ce, ka je ka fasa ta koyi har za ka je ka same ta a rubuce a yi sharhin. To dai wannan godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah ta tur. Muna neman taimakon Allah ta tur. Muna neman gafarar Allah ta tur. Muna neman tsarin Allah daga sharrorin rayukanmu. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Wa min sayyi'ati a'malina, daga sakamakon mugayen ayyukanmu. Kai, annabi annabi ne, in yi magana sai shi. Kaga mummunan aiki, wani ne ya duba fa ya aikata aiki shekara 40, sakamakon aikin ya sa ya kare kurkuku. Bawa kuma daga cikin waliyan Allah, Ibn Sirina, tabi'i ne, baran gidan Anas dan Maliku, dan gidan yaron manzon Allah. Ya saba wa Allah, shi ya san saban da ya kila ma da za ka ji sai ka ce to ni ne wannan, ai ma na da kila za a bari. Ya je yana tafiya, yana karantarwa, yana taɓa kasuwanci, ma na ƙarshen ta ya ɗebo wata rikici ta zo ta hau kansa, kusan na jabar bai mutu. Shekara 40 a kurkuku. Bayan Allah ba su kan gamshe shi ba. Gwamnati ba ta ce ɗan gidan ibaran gidan da Anas bai yi amfani da alfarma ba, wannan yaro na ne, yaya a matsayina gwamnatin musulunci, ga matsayina a wurin manzon Allah za ku lami yaro a sako shi. Ba wanda ya ce haka. Hatta tsakaninsu akwai wata yarjejeniya. Ice masa Anas, ice Ibnu Sirina ke na mutu kai min sallah, kan wanda ina sallah ba kai ba. Duk madinan nan, duk cikin jama'an nan da ake da su a cikin musulunci, in dai kana da kai za ka yi min sallah. Yace sam'an wata Allah ya masa cikawa ina garin Madina. Yanzu ya za a yi? Ibn Sirina na kurkuku. Kai kwanda ku ji dai menene kai shi kurkukun nan. Kun sani, marasa wanda ba sani ba sun fi yawa. Abin da ya kai shi kurkuku, mai ya saro wajen na dubu mai dirhami 40,000. Ya zo ina zube man nan sana'a mai yake, ya zuba wani wuri sai ya ga ga ɓera rubabbe a ciki. Sai ce a kasan mai lalatacce ne tun da wuri da aka ɗebo. Nan guda ɗaya an samu durom kila mai wajen dirhami 40,000. Kada mu tsaya mu yi wahalar lissafin 40,000 ɗin, in ba wanda ya san kan kuɗi ba zai iya faɗi da wuri, amma mu bari. Mutumin nan sai ya ga gabiyara, shi kaddara ta biyo shi daga wata uwa duniya, Allah ya kaddara masa wannan. Ice idan na mayar da shi za a damun da kuɗi na. Amma ɗan kasuwan nan da na sayo mai a hannunsa mugu ne. Zai karɓi ban, zai sayar da mutane shi. Kaga al'umma annabi ta cutu. Yanzu ni na ɗauki asara kuma bai da kwandala. Aka tuttula mai a ƙasa dukansa. Aka ce kawo kuɗi, ce to zan biya, amma yanzu babu. Ga abin da ya auku, ga abin da ya auku. Ba sai musu ba, ce to ka bani kuɗi na ko kuma a kulle ka. Yace sai dai a kulle ni. Aka tafi da shi aka kulle. Yana zaune, shugaban kontrolan kullewan sai ce Allah ya gafarta mallam, ka tafi gida ka kwana, da safe ka dawo. Sai ce ba haka kuka yi da wanda ya ce ka kulle ni ba. Ce an ce ka kulle ni dinga kwana nan. Ko wahala ta sa an je in kawo kuɗin akwai. Ba zan haɗa kai da kai ba wajen cutar ka, azzalumi. Shikenan ya zauna a haka. Ana cikin wannan halin, to shine mu je kan mutuwa, sai aka ce ga Anas ya mutu. Dan yana kulle. Aka tashi aka je aka tambayi gwamnan garin ya bayar da shi ya zo Madina yi wa Anas sallah. Gwamnan gari ya je isa mai shi, maza ka fito ka je kai wa Anas sallah ka dawo. Ya ce ai ba kai ka kulle ba.
Ba akan hakkinka nake kulle ba, ba kai na cuta ba, ba kuma ƙasa na cuta ba. Ko ƙasa na cuta ai ba kai kada kake da hakki ba. Ballantana mutum ɗaya na cuta. Sai aka ce to ai sai a je a roƙe shi. Aka je aka roƙe shi, sannan ya ce eh to ije yi masa sallah. Shi ne ya tashi zuwa Madina. Ya yi masa sallah ya gama. Ga gidansa tun da nan ya taso tun ina ɗan ƙarami, ya zama babban mutum, neman kuɗi ne kai shi can inda ya kai shi. Ya ce to ga gidansa ‘yan uwa za a gaisa da shi. Ya ce a sallah kawai aka ce in yi da mutane. A cikin ku ba wanda zan gaisa da shi. Ya hau dokinsa ya koma kurkuku. Nan ba ma ni kayan mamakin gaskiyarsa ba, ba menene ɗin gaskiyarsa ba, inda ya samu jarrabawa akan ya taɓa Allah. Yake cewa jama'a wannan masifa ta same ni daga Allah ne, laifi na ne, Allah na taɓo. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, Allah ya jarabcin bayan shekara 40. Da ni da kai yanzu in Allah ya ce zai kama mu da abin da ya gabata na laifukanmu, ina za mu sa kanmu? Tuntuni mun cancanci a kashe mu. Laifukan da muke da su, muke ɗauke da su, sun cancanta Allah ma ya halaka mu, amma Allah ya mana afuwa. Duk abin da ke samu ɗan kaɗan ne, amma fa an bar sauran sai mun je lahira. To saboda haka nan wannan kenan wanda Allah ya shirya tarka ina ma kan sai a amalina. Subhanallah. Ka dubi sakamakon aiki ya ja wa mutum tun daga duniya shekara 40 a kurkuku, kuma ya san aikin da ya yi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shirya malam ba mai batarwa a gare shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, malam ba yadda za ka yi da shi, ko ɗanka ne sai ido. Na tabbatar ba wani abin bautawa da gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma jakadan Allah ne da gaske. Allah ya aiko shi ya kawo abin da ya kawo, ya zo ya fa ba da dalilai annabi ne shi, ya nuna ID ɗinsa, ya nuna ta hanyar mu'jizozi, ya nuna an tabbatar kowa har ne ya tabbatar Annabi Muhammadu manzon Allah. Har bishiya an tambaye ta shaida, amma ga wata bishiya can gidi ta yi kusa, kuma yar karama ce ta kusa da gidan nan. Ya ce wani ba ƙauye, ainihin kana bukatan alheri. Ya ce wanda irin alheri? Ka yadda ba abin bautawan gaske ni manzon Allah ne. Ya ce sai bishiyar can ta maka shaida. A sun ƙauyawa da mummunan magana. In bishiyar can ta ce kai annabi ne, na yadda kai annabi ne. Sai ce je kira wata. Dan ƙauye ga aikuwa yau zai ga mamaki. Ya tafi da gayya. Ke bishiya ce zo mutumin can na kira. Shi kenan bishiya ko da ta juya haka kawai sai ji ta yi raƙaƙaƙaƙa ta dako daga ƙasa ta zafiya ti ta zo ta tsaya gaban annabi. Gani. Me kika ɗauke ni? Ita ce ashhadu annaka rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kaga kallo ba sai koma kalle dan goyi ba. To ya Alaji? Sai ce ka ce ta koma. Wannan magana tana rubuce duk tarihin duniya ta ya tabbatar da ake wannan. Don irin waɗannan abubuwa yanzu ni ban san ashe da maganganun da ake gaya muku ba, ba ma yadda da su ba. Sun yanzu da tafiya take tafiya sai ji an ka samu magana ce a wani yana yi maka tatsuniya ce. Hatta ko magana ka faɗi dole sai ka kawo maganan da dole ma ba yadda za ka yi a cikin jama'a ta uku. Irin kukan kututture a gaban jama'a, irin rana irin ta yau ta Juma'a. Kututture ya kuka a gaban annabi. Har sifan kukan suka rawaito kwatankwacin kukan raƙumi mai raƙuma mai ciki wata 10. Haka dinga kuka sai da annabi ya dafa shi. To don haka Annabi Muhammadu gaskiya ne. In kana shakka ka bari.
Duk wani abu da za a kawo maka na yan iskan duniya nan ka ya tara, ka tsaya ka bi malaman addini. Yau ba malaman addini. Zamanin Ibn al-Qayyim ake cewa babu su, yaya yau? Shekara wajen kusan 700 da ta wuce ake ce ma malaman addini sun ƙare, sai kalace. Ba abin da ya rage sai yan kwangila, sai yan kasuwa. Kasuwanci ake da addini nan da sunan addini. Za ka samu yan kasuwa ka ɗauki kuɗin ka ba su masu kasuwancin addini, amma ba malaman addini ka ba, ba addini ka ba, ba yan kasuwa ka ba. Neman kuɗi suke yi da addinin haikan auka ta huikan. Amma malamin addini yana da wuyan samu. Shi ne Ibn Qayyim ce idan ka samu irin sa haka da alama alama haka, to kakka rabu da shi, ka riƙe shi da kyau zuwa mutuwa. Malaman addini na da wuyan samu. To saboda kana haka ainihin sai ya ce man yahdihi Allah fala mudilla zuwa ƙarshe. Na tabbatar wancan Annabi Muhammadu ga yadda yake, ainihin Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu da sauran annabawa da manzannin Allah. Ya Allah ka daɗa yadda ka wasu habbai gaba ɗayansu da tabi'ai da waɗanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa da ranar sakayya ta gaba ɗaya. Allahumma amin. Bayan haka, bishara albishirin yan cikin masallacin nan, ko albishiri ne wa duniya, amma kunan khasa, ballanta na wasu kwana su kaza a nan cikin masallacin ɗin. Maza da mata, kar ki ɓata aikinki, kada ka ɓata aikinka. Bisharar ku, bisharar ku da wuya zaman. Masu gadi ma kasa gadi ku suke. Masu gadi sai ka fito ka tanda ba mai gadi. Maɓannacin cikin ku ya shiga ina ɓanna, sai ka nan nemo da Allah ku zo. Mutanen nan ibada suka zo, don Allah ku zo ku taya ni mai gadin kayansu, mai gadin ibadarsu, mai gadin masu hana musu bautan Allah, don Allah ku taho. Sai ka bi lungu-lungu kana taso mutum guda-guda, wani ya shiga gida ka buga masa waya, me kake a wannan lokacin da fito. Cikin jama'a za a samu, in ba don ina tsaye nan ba, a nan wani bai jin mu ne, wannan ya tsunguli wannan, wancan ya tsunguli wannan, mai ibada zai so haka. Dole sai da waɗanda suke tsaye a kai, tunda mun san irin tarbiyyar mu, kakka sake, kana tafiya sai kyalkyale da dariya, ya yi haka da maka, kakka sake. Zaka tarbiyyar yaran mu suke, ba ma gaba da su, mun riga mun saba. Kana isowa kana da wani abu dunkulalle, ka rafke shi tukuna, yi mata kuku. To daga nan ya dinga gaya ɗan uwansa mahaukaci ne, hankali, wani abu ne a hannunsa, wallahi kwana mutum yake. To sai a samu sauƙin su. Amma ka ce wa yaro, mu yaran mu ba su ka ji tsoron Allah. Kaga Allah ya ce kaza a Ramadan nan a cikin masallacin nan akwai mala'iku, zunubi za a zuba rubuta maka, menene za a ga kana wucewa shi su kyalkyale da dariya. Mu ya zama jiki a gare mu, mun san halin yayan mu. Sai an samu tsayayyen da zai tsaya a taya mutanen nan da suka zo daga anguwa anguwa, wasu daga gari gari, ku zo ‘yan anguwa ko kuma wanda ibada rayuwarsa ya zo ku mu tsaya mu taya mutanen nan muka sun yi addinin da suka zo yi. Su su yi addini, mu Allah ya ba mu ladan gadin su. Mu tsare musu abin da muke iya tsare musu. Alkamalu lillahi, ba za mu iya yi muku yadda kuke so ba. In mun daɗaɗawa wani, mun ɓatawa wasu. Na yi imani wannan ni na sane. Mun ɓata wa mafi yawan. Sai dai da dama Allah ya ba ku fasahar sani cewar ba da gangan aka yi ba, harkar jama'a ne. Ba da gangan aka yi ba, dole ka yi haƙuri. To albishirin ka wanda irin wannan haƙuri in daga annabi. Wa hani'an liman aqada al'azma, kai muna barka, muna murna da mutumin da yanke niyya shi itikafi yake. In ya zaka ko bata itikafi. In Allah zai muku amfani. Insha Allah.
Duk wanda ya ƙuduri himma zai yi itikafi, itikafin ka. Ku kuma da kuka sa himma kuka ce za ku yi gadin su, to mallam sai kun hana idon ku bacci. Maganin bacci kwana nawa ya ma kare. Gabaki ɗaya ka ɓata tsaron ka, ka ɓata aikin ka, kai kwana kaza kana gadi, ka tafi gida ka je ka kwanta. Ai ba ka ta kwanta ba, sai dai ka samu ka kara kanka a tsakanin wani block. Malaba shi ka nemi maganin sauro ka shafa saboda bala'insa. Ka shafa ka samu tsaron tsakani ka ɗan bacci shi, kana buɗe idon ka kaji ana haya haya, ɗauko bulalanka, ɗauko tsohon ka, ci gaba da yi har a gama. Farilla kan dole ce mu yi. Da ma sauran muna ji muna kallo, muna iya ƙyale nafila saboda wasu su yi nafila. Wa hani liman aqada al-azma ala hiya layaliha. Murna, muna murna ga wanda ainihin ya kudura himma raya darere bil qiyami, da tsayawa ake raya dare, tsayuwar sallah, wa dhikri, da ambaton Allah, wa du'a, da roƙon Allah, wa tilawati, wal istighfari. Idan aka ɗauki ɗaya, sauran ba za su yi ba. In tilawa tilawa, in ambaton Allah ambaton Allah, tilawa tana iya haɗa duka. Kuma wani faɗakarwa, irin wannan tilawa da ake ba za ka ce sai ka ga wurin ba, ba ma zai ganu ba. Tunda wa'annan wa'anda suke tilawan fata muke musu su ne safara. Idan suna karanta Qur'ani da ƙasar karatun mala'iku. In ba mai kama da karatun mala'iku ba, wanne ne in ya zauna a cikin minti, a cikin awa ɗaya zai ajiye maka izifi 20? Ba ma sauri yake ba, hankali yake. Duk minti 30 ya ajiye, minti 20 ya ajiye maka a ainihin 20. Ya minti awa me yake da suna? Awa ɗaya 20, awa ɗaya 20, awa ɗaya 20. Za su ce assalamu alaikum sai an jima. Su masu nemi wuri su kwanta ko su nemi wuri su ci gaba da nafila a nan wurin. Ba za ka ce kai jahili a daina wancan karatu a zo a yi maka naka. Hakkin ka ne ka koma gefe kai training ba. Suna jin abin da suke, ba ka gani a wani wasa da juna su in ana haka ana yana ba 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 ina gamawa kai sai yi haka da za su bi ka. Sai ya tashi ya ɗaga ya ka dan manya sun da za. Kai an ce ka je ka ɗora, za ka yi ɗora. Ko ca aka ce maka na tsaya a suratul bara'atu, sai ka yi kokon neman ina ne suratul bara'atu. Suratul bara'atu, wannan suratul bara'atu da ba ta da bismillah ko ita ce, ita ce ba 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 ba. Su ku kallon junan su kawai suke. Allah ya riga ya tsare su, sun rabu da duniya. Qur'ani babu ƙarya a cikin wannan, ba karatun musabaka ne ba. Ka je ka samu shekara kana gwara kanka, rana ɗaya ya wuce, su suna yin sa ne ladan Allah suke nema. Training ɗin da suke ba suna training ɗin za su musabaka ne ba, sai dai wacce musabaka suke son shiga. Wacce musabaka ne suke son shiga. Ya yara nan muna horar da su, muna turo su, su ma za su irin haka kafin wasu su ɓata su. Oh, shi musabaka lahira da shi. In ba haka za ka yi in ya ajiye lasifika, ya ajiye taka, ya juya ya ɗaga, ya taho cikin mutane. Ɗaya wancan na can wurin kafin ya ƙarasa ya je kan lasifika ya ɗauka ya makara ya danna. To irin wannan haddar ka ce musu to kun zo ne ku bi su, to in kuka zo bin su irin sallah haka za ka tsaya, ladan tsayuwar za a baka. Ba ta irin wannan wanda muke shine tadabburi, in ban wai da hankali ba topic din sai a ce lokaci ya ƙare. In aka ɗauko rabin a ce lokacin ya ƙare, shine na tadabburi, ba shi za a maka sallah ba. Ka ma san me tadabburi, ka san ma ƙa'idojin tadabburi. Kai za ka samu kanka tsaya, ka koma ka tsaya cak, tsayuwar Allah zai baka ladanta. Kada kila wani abu ya kwashe ni ban faɗi abun ba. Wannan tsayuwar da ka tsaya haka ka share minti nawa nawa ne, awa ɗaya, a ai 20 20 ne ko? 20 tun da raka huɗu suke yi. 15 biyar. Sau huɗu. Ba shi ba da 60 ɗin ko? To idan ya tsaya yi haka ɗin nan kai ma ka tsaya, ya ruko kai ruko, ya ɗaga ka ɗaga. Muna bin sun suka saura ruko ta kai baka daidai ba. Ka je ka tura karatun ka can, ka dawo nan ka ce za ka yi cewa Isa ba. 60 aka baka, ka san yadda za ka yi su tsaka tsaki. Kada tsofaffi su gaji. Saboda inda tsohon arziki ne, 15 zan yi 15 a tsaye. Da tsohon banza sai dawo layi wajen bin mai, ko a ce ga sabili. A sabili za a samu sama da 15. A 15 ɗin ma alhajin bai fito ba tukuna. Ina tsaye ina jira, in ka zauna ba za ka samu ba, ana ta dariya da bakon ka hannu. A bakko za a zuba masa. Amma ka je gaban Allah mai baka trillions. Ka gaji ka tsaya ka yaka, ƙarshe sai ka yaka, ƙarshe sai ka juya haka, sai soshe soshe, sai abun nan shedan kawai laba ko shiga cikin jikinka, ka kai haka, ka miƙe, ka gyara ƙafa, ka yi wane ne, ka wani juya kai, ka wane ne da sauransu. Ai wannan sallah, wannan sallah da inna lillahi wa inna ilaihi. Saboda aikin Allah ne zama mai wahala. Amma aikin cikinka ba wahala. Yau da ka san abin da za ka samu. Tsayawa za ka yi kaje to in Allah da ni ma nan da bai sai na yi irin wannan karatun, sai na yi sauka kaza, ka sa kanka za ka yi sauka ka gani. Ka ji daɗi ake ji ko wahala ake sha. Tsayawa ake a yi. Na ce maka yaro ya yi saukan ya gama haddan Qur'ani kuma sai ka buɗe masa shago. Ya za a haɗa kuɗi da ƙirgan, haɗa ƙirgan kuɗi da abin nan? Ai sai da ci gaba da gara shi kawai a aiki a wannan abin nan. Yanzu fita neman ilimi za su iya haɗuwa da neman ilimi da Ƙur'ani, tun da ƙwaƙwalwar taka tana kulle da kai haddan Ƙur'ani sai aka buɗe aka yi mata haka. To duk ilimin da ka tashi za ka karanta a duniya za ka ji shi ba wahala. Kuma ba a ƙarya a hadda. Ko ka yi ta, yaran Hausa na cewa dama ƙarya ƙarya ce, dama ƙarya ƙarya ce. To kuma ka maganan shi. To saboda ka tsaya ka ga waɗanda suke ba wai ka zo ka ce ba haka ya kamata ba, to kai kuma daga ina? Mala'ikan ko daga ina? Tantiri in ka kalle shi mafi yawancin ma tsofaffi masu kyan karnukan nan ne. Ya samu ya ɗan karatunsa, to tun da dan ana ce musu jahilai bari su zo su rama. Duk ɗan da duttijo ya taɓa faɗa musu jahili sai sun rama. Karatun da suka yi kenan. Duk wani mai mutunci sai sun ɗaga shi sama sun zazzage shi. To sai dai wani ya bani amsa jiya a makabarta ya ce sai dai zazzage kansa. Amma mai mutunci yana nan da darajarsa. Ba abun da zai ce to shi kenan, ni ma na yadda wallahi. Wanda kaga ya kaskanta Allah ya karye shi. Ya yi wa Allah laifi ne. Allah ya tona masa asiri, ya yaga shi a cikin duniya. Saboda kan dai a gurguje wannan guri zai zama abin da zama bayin Allah. Idan kana da amaru ummatina mahaduda, idan rayukan al'umman mu takaitacciya ce, kirgaggiya ce, 60 au 70, daga inda mutum ya kai 70, malam menene kuke cewa akwalan mota ce take tafiya, bai ma kai akwalan mota ba. Allah mana ko kana ganin sa tsaf da wanda ke damun shi. Sunan shi dai mutum, yana nan a mutum, amma malam ƙara shi ne. Kuma ya shiga matsayin da ba zai warke ba, sai dai yi ba. A dai san abin da za a ba shi yi ba, kai kuma ka san wannan kiban ba ta lafiya ce. Da dama ma akwai wanda Allah ke ba shi kiban daga wurinsa, kawai sai ka ga mutum malam na kumburi, ana ce ka wani kana jin daɗi. Allah ya kumburi. Duk cikin ka kumburi yake, amma mutane na ce maka wani kana jin daɗi. Shi alhamdulillah ala kulli hal. Tana kumburi, kumburi take jikinka ko ina kumburi yake. Ciki na kumburi. In ka latsa za ka ji ga kumburi yana abun nan ɗinsa kamar wani ruwa ne a ciki. Kamar ka ce da Allah a tsatsa ka cire ruwan da ke ciki. Kumburi ne. Ce wallahi ka ga zai kai ta sajada ta shukuri, ce kaga Allah mai iko. Ba ni da shi, Allah ya sa da cikin masu shi. Eh, sai ta faɗi. Kan ka je kana tonawa kana ja a kumburi nake da yi bala o ka ba su. Wani kana jin daɗi shi alhamdulillah. To ya za a ya taimake ni? Ce to za a san yadda za a yi ko kaka in dai ba za ka raina ba. Duk inda za ka je ga Allah ya baka ɗan abin da za ka ɗauka ka ce masa gashi.
Ibadallah, idza kanat a'maru ummatina ko mahaduda, ma'ana gajeru ne, takaitattu na 60 ne ko 70, muqaranatan bil umamil ukhra, kuma ana kwatanta su da al'ummun da suka gabata. Dubi Annabi Nuhu, za mu ɗauki tsakiya ko wa'azi kawai da ya yi shekara 50,000. To kafin sa ai yayi wata rayuwa, bayan da ya gama wa'azin yayi wata rayuwa. To da irin rayuwarsa za a yi masa bana hisabi. Shi shekara dubu ba hamsin, ko sun dai mun yi zalunci a kirgin, ko ba daƙiƙi ne ba kirgin. Ko da dubu mu kaddara mu ce dubu ta fi haka. To amma mu kaddara dubu saboda daɗin lissafi. To malam, mu rayuwar mu yan 60 70 ɗin nan, ladan can ake so mu zo da shi. Lokaci ya ƙara maku, yi maza maza, yanzu an saki lada. Wanda ya kaza an ƙara masa farashi, wanda ya kaza an ƙara masa farashi, lokaci kaza an daɗa farashi, lokaci kaza an daɗa farashi. Maza maza ku tashi ku yi aiki, zamanin ku zamanin aiki ne, za ku tadda su. To sai dai wayyo Allah, muna gafale, muna gafale. Duniya tana ta turo kai, in an samu duniya zai fi daɗin samuwa. Ita ko duniya nan ba ta samuwa. Ka tambayi mai neman ta, zai ce ma wallahi masifa ce ta kai. In ma baka faɗi ba, Hausawa sun faɗi, ya ce duniya ba ta rabo ce ba, sai ka yi kaman ka halaka, sannan za ta bincina ma wani abu ɗan mitsitsi, sannan ‘yan uwanka su yi kanka. Faqad ja'ala Allahu lana fi mithli hadhihi al-azmani, Allah ya ba mu irin wa'annan lokuta al-fadila. Wannan lokuta Ramadana, wannan lokuta goman ƙarshe, goman ƙarshe. Allah ya ba mu wa'annan lokuta don mu kofe wancan da suka tsere mana da shi. Kuma sai Ramadana ta zo ta wuce, ba mu ma sani ba, muna wurin neman abinci. Za ka ga wani ya zo masallaci ma ya zo cin sabil ne. Subhanallah. Ka zo bauta Allah ka kare da cin sabil. Allah ta ce in dai baka da abin da zaka ce da kanka, tafi neman kuɗi ya fi ka zo ka yi tikafi. Eh, ka ba su su yi tikafin su. Allah ya san da yi ka haka zai kofe maka kayan ka ta wata hanya. Hadhihi al-azman al-fadila ma yu'awwadu, abunda zai kofe da shi a an kasarani umranihi, haƙitar da wancan zamani. Wa man waffaqahu Allah, wanda Allah ya datar da shi li qiyamu lailatul qadri, har ya samu lailatul qadri, kana kaman amila ala ma yazidu ala 83 am. Ladan kaman ladan wanda ya ibadan shekara 83. Rana ɗaya in ka samu wannan za a baka. Yanzu kaga a ce maka kana da shekara 60. Kai makahon lissafi zamani. A ce ai ka ga lailatul qadr 60 kenan. To ka ɗauka ma sai da ka kai 10 ka fara samu. Kaga kana da lailatul qadri, mene ibadan lailatul qadri nawa? 80, eh? 80, 50 kenan. Ko? To 83 sau 50. Dubu? Dubu? Uku ni ka kuje ba ni ne je in fada. 4,150. To ka duba. To amma ya zama daga fara kuwa. Musa yana dama. Da akwai mugunta ba za mu gaya muku ba yara. Za ku zo ku bi mu. Amma ba mugunta. Mu da ba mu samu ba ku ku samu. Muna murna, ni dai ina murna da bautan nan da kuke yi. Ina son, ina roƙon Allah koyi da bayyane Allah ya karɓi bautan nan naku. Kila inda aka samu nan muka samu irin wannan, ai Allah bayan an kalle su an kai su aljanna, kila a zo a kalle waɗannan tsofaffin da suka riƙe musu wuri. Da ba mu ko ladan ganin ido, a duba mu ma abin da muka yi. An ce man dalla ala khairin ka fa'il ka ajr lahu ajrun ka ajru fa'ilihi. Mu kuma mu tsaya tsayin daka. Amma muskilan shedan na tare da ku. Shedan na neman ku sama da yadda yake neman ku. Shedan na son halaka ku. Shedan na son zamar da ku. Mu kuma dole mu yi ta haƙuri da ku. Kuma wani yaro da yake ce ba za sai da ku yi haƙuri. Gaskiya ne, za mu ci gaba da haƙuri da ku iya iyawa. Ala wa innal mufridina, kai ba su sakaci. Fi hadhihi al-laila lam yastafidu min hadhihi al-fursa.
Ba su amfanu da wannan daman ba. Duka fa wannan jama'an da kuke gani a cikin wannan masallaci malam baƙi ne. Garin kusan Kaduna ce gaba ɗaya, har da Zaria, har da Kano, har da ina ne, Bauchin nan, duk za ka ga su ga suna zance gaban da kawo shi kenan. Wanda anguwan nan ta yi mu a anguwan nan in muka taru a cikin masallacin ya mana kaɗan. Yan anguwan nan zalla mu zo mu taru mu ce to tun da masallacin anguwan mu mu muka gina mu muka kaza, ba za mu zo mu bauta wa Allah a ciki masallaci ya mana kaɗan, sai dai ba za mu yi ba. Sauran har yanzu da sauran wuri ina nan. Mai cewa baɗi na zan zo, in dai kana da dama, kana da shari'ance, kana da lokaci ka zuwa yan uwanka ne. Amma yi a can, yi a can, yi a nan bai fi yi a can ba. In kai da wanda yi a can da wanda ya nan duk ɗaya ne. Allah ka bautatawa. Sai dai kila wata dama kake so ka yi amfani da ita, to kila zai yi wa a nan kake da damar, a can baka da damar. To sai ka zo kai abun ka cimma abin da kake nema na wannan damar. Yastafiduna min hadhihi al-fursa al-mamnuha li'anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, domin annabi li ummati, wannan dama ce da aka bawa al'umma annabi Muhammad don su samu daman cimma na gaba da su, daman da aka ba da. Ala jama'a, wai hal kusala, kai Allah ya halaka lalata. Wai hal kusala wala namat a'yunul mufriqina. Allah kada ka kawo nasab ainihin hutu bacci ga idon wanda yake da sakaci. Tashi ne kawai, tashi za ya tashi. Hatta jama'a babu lokaci, lokaci ne zama kamar zinari. Akwai abin da ya kamata in faɗa muku da yawa, malam ba lokaci. Hatta wannan fa aje a sake alwala, a ce a sake salwa, ba a izza da shi, ana izza da mutumin da ya fara nafila aka tashi bai canza alwala ba. Shi ne ake so a yi gasa da shi. Muna zaune a layi wata rana muna irin wasan nan, saboda ana karatun layi wani lokaci dole za ka aka yi ɗan raha. Wani yaro ɗan Sokoto ina masa iya wajen dab da azhar, sai na ce masa in dai gaske ne ina ba Sokoton gaskiya wanda shi baya canza alwala daga asubahi sai asubahi. Shi ke na aka ta abin aka yi ta kallon sa ta gefe. Ana masa dariya ya ce wallahi da alwala ta ba. Tun ta yaushe tsakanin ka da Allah ce wallahi tun ta asubahi. Kuma da gaske yake. Tun da ba wanda ke jin tsoro a cikin mu. Aka gama aka yi ba ya shiga sau. Aka yi sallah da shi. Duk fita, duk yar kafin za ka fita, hatta wannan na nuna in banda ba dan an san ƙarya ce ba, to da yana ja muku illa. Duk cikin ku ba wanda ya cancanci zama liman. Tun da tusalsalai ne, duk mai tusalsalai bai zama liman. Baka da lafiya. In dai duk raka'a biyu ka je ka sako ka je ka zagaya baka da lafiya. Kafin a je likitan da zai auna, a samu likitan fitsarin da zai je ya auna ya ce eh gaskiya wannan ba ta, ai ba ma sai an je ba, baka da lafiya, baka iya rikon fitsari na awa uku, na awa uku, baka da lafiya. A rayuwarka baka da lafiya. In misali ko da ke mu'amala ce ba haka kuke ba, ballanta na an ɗora yin hukunci akan ku akan wannan ce ba ku da lafiya ko kaza, kawai dai wuya ne lalace ne ya kai ku hakku da ƙarya. Lalace. Ku horar da kanku. Nan muke jin Imamu Malik, yanzu ka ji irin wulaƙancin da ake wa Imamu Malik, bai san hadisi ba, bai san menene ba. Bawan Allah da ya shekara 40 yana sallah asubahi da alwala isha. Kai wannan ai sai dai wani ya faɗi Hausa. Saboda ni ma ina ji wai daidai na faɗi. Hausa daidai take. Alhaji Abdulrahman ga me na faɗi. Jin cewar alwalan nan da yake yi ta isha da ita ke sallah asubahi da ita. Yanzu in ma ka ce ni idan ka gani nan da alwala ta isha ne nake sallah saboda ce kake suna kake nema don a ce maka waliyin Allah. Wala kai ma baka fara faɗi. Zai ga in dai kana neman kanka da mutunci in ba cikin abokai ba, ba ka fara faɗa musu alwalan nan da ita ne sallah asubahi da ita ne sallah isha, ba ka fara faɗi. To wannan mu yaya za mu yara, bari in bar karatun tun da ko nake yawan tsaya iya nan. Ku ci gaba da training.
Ana ba ku iya komai ba, za ku dai iya nan gaba. A yadda kuka ba da kanku haka, idan kuka miƙe, in Allah da za ku ɗore, za ku iya. Kuma Allah na buɗa muku kwakwale, ai kun gani. Ko yaran da aka ce sai abin to bincik suna nan gidan su fi kusan 10. Hatta akwai wani ɗan yaro ma da aka ce kai da wannan aka kawo ai zai mana miji ce to gaba ɗaya ya fi shi, in ya zo ya tsaya shi bai ba sai kuskure ba, sai in yi mana karatu sai riƙe shi. Zai ɗoro ne kawai pa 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 in yi tari ɗora zai yi. To ba mu tanade ka don ka je musabaka ba. Da ka fi ƙarfin musabaka, sai dai babban musabaka. Nan da za ka ci waccan kila mu ma samu wani abu. Iyayenka da suke ta biya ma makaranta kila su ma za su samu wani abu da nan. In har don Allah ka yi ta. Matsiyatan ba su halaka ka ba. Wanda ya zo ya baka bandar kaza, wannan ya zo ya baka kaza, wannan ya ɗauko yadi ya baka kaza, wannan ya ɗauko menene yadi ya baka kaza. In aka ɗauko aka baka yadi dinga matashin kai da shi. Ɗakin ka ka bashi ba shara mai kama da ɗaki na. In za a shiga ciki sai an ture da ƙafa ake ture ya duka. Ana takawa. Rigar ka ko baka samu daman buga ba. Wa'annan da wace wani shirme ne jahilai suka tsara mai. Maimakon wannan abun da kuɗi suka ba da inda za a yi kaza da ya fi su tara mai riguna. Dan ka zauna kana musabaka za ka je umra, umra kaddara ce in kana da rabo za ka. Hajji kaddara ce in Allah ya saka za ka je hajji ta hanyar halal. Sai an waye gana ana dan Allah ba da zan je hajji da kai kana kai haƙuri sai bai. A'a, shekara ka 5 kenan baka je ba. Ai ana cewa ba akwai hadisi ba wanda ya menene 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 ce iri amma da kai haƙuri wannan karar ba zan je ba, akwai wani abu da ta so a gaba. Kamar ni zan kira ka, haka da zan kira ka. Mu je. Masha Allah, ka je ka sayo littattafai ka ɗan huta ce eh. Kwantar da hankali za a je. Dole ka tara shi tunda mutumin da bai sani ba, ba za ka zauna kana nuna masa ai kaza ai kaza, sai ka ƙyale shi ya kana roƙon Allah, ya Allah ka gane da ɗan talikin nan. Ya Allah ka taimaki wannan bawan Allah ya yi abin da zai masa amfani a rayuwa. Ikhwatal iman bisu'a wa talama farratna an daɗe tun lokacin da muka yi sakaci fi qiyamil layl, tsakani da Allah ba ma qiyamul layl. Wanda suka fi rashin qiyamul layl almajirai. A'a, in canzo kalma ko ɗaliban ilimi su suka fi kowa rashin lafiya. Duk inda za ka ga mai karatun haya Islami sai dai ka gan shi wurin hira. Mutum ne zai gama haya Islami kila ma Madina zai je ka ga yana da aboki a kasuwa yana zuwa suna hira. Don na mai amfani zuwan ga Madina. Ina Madina, ina Misira, ina Sudan ɗin. Kai ne a kasuwan bacci, kai ne a zango, kai ne a ina, a dafa shayi, ka je ka zauna a cikin sa ana diga maka ustazu ga wannan irin namu ne na asali can. Ai dama asalin hawa din menene menene haka je gaskiya kaman ka je can, irin sa muke shi a can. Ka je tutula maka. Can wani attajiri ya gangaro ce kai majalisa sai ta ustazai, me ake da majalisar ustazai? Ba za ka za ka za a yi dariya sai ya zo da nama. Yanko nama a takarda da ke ba sai a yi haƙuri ai cin wannan abin ba haram ba ne ba. Ce a sunna ne annabi kan ci nama. To wannan ne malamin addini. To kowa abin da yake sha'awa, matasa abin da suke sha'awa kenan. Ni ma ina ma in samu shiga wurin Alhaji wani. Da ka gaisa da sanata ko menene menene nan ban wayanka. To daga nan ban waya kenan in ya samu dole zai kira ka, ya kira ku ku je wajen ku ci abinci tare. Ko shi da kansa zai girmama ka, ustaz me nan ban wayanka? Ko su ku masu tsoron Allah, me nan ban wayanka? Sai ka ɗauka ka bashi. Karatunka ya ƙare martabar da kake so ka kai a dinga baka nan ban, a dinga karɓar nan ban wayanka ana neman ka. Ai dai ustaz yana da akawun ko? Sai to ba komai za ka gani. Daga nan sun ga sirrin ka sauko. In kana da akawun ɗin, in me a ciki sun je sun gani.
Ka ɗauka za ka tara wani ba wannan akawun ɗin, ka gane in abin da ya faru ya faru, ka ba da labari. Qiyamul layli da abu salihin qabalana. Kaga kenan inda a ce akwai addini mutawatiri daga annabi zuwa annabi, daga annabi zuwa annabi. Wannan qiyamul lailin Annabi Adamu ya yi shi. Wannan qiyamul lailin Annabi Nuhu ya yi shi. Tun daga can sai da aka kawo kan Annabi Muhammadu. Haka bayan Allah na wancan lokaci haka za suka kawo nan. Amma kaga dan adam bai iya tsayawa mala shekarun ka kai shekara 60 ka kai martaba ba ka iya tsayawa. Tun da kana yaro ba ka yi, ka girma ba ka yi, ƙarfi ya ƙare, lokacin nan ne za ka dawo ka yi in jikin ice bai saba ba. Amma duk wanda ya saba da za ka ga Allah taimake shi yana yi. In yi kuskure ya tsaya a kan sahu sai ya ina tuna wani mutum yanzu tun daga shekarar muke da shi, ina ga shekararsa 90 da yau. Ya taso nan da muka dawo nan ya biyo nan, shi kaɗai ke takuwa daga shekarar ya zo nan. A wannan watan ya zo da hularsa doguwa da rigarsa ya zauna shiru ba shi da kowa. Mu yi nafilan kaza, mu yi sura, mu yi sura, muna gaba za su yi sha wahala. Ina zaune ina kallon mu. Liman ya miƙe ce Allahu akbar, sai ya miƙe tare da shi. In an zauna a zauna, in aka yi kunuti an tashi sa takalminsa sai an yi sai gobe ka gaishe dawo. 90 da wani abu shekarunsa. Da mu yanzu da ma za ka yi zuciyar ga sun baka ya nemi wuri ka zauna haka, to ya za a yi? Ba tun da babu ƙarfi, nemi wuri ka zauna. Nemo irin yar kujerar nan kai ma ko ba komai da babu daɗi kwanda da babu kwanda babu daɗi. Nemi wuri ka zauna haka, ka yi mushahadan wurin, kakka je kana kai shi ka ai wannan sallah ta wuce iyaka, ai wannan sallah ta wuce iyaka, in ji ka. Gashi shi da abu salihin ne qabla wa fi ma uhiya ila nabiyyina, cikin abin da aka aiko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa min al-layli fatahajjal bihi nafila. Wa min al-layli wa tahajjal bihi nafila, kai tahajjudi, kai ƙoƙari na daɗa salloli min al-layli daga dare. Ga sallolin farilla wannan, amma kai ka ƙara in dare yayi, ka ƙara naka. An ce annabi ya ƙara, ƙara wannan da mutunci. Ai kaga inda mai ƙarawa min babi aula mu da daddare mu tashi mu ƙara. Wai amma hujja zaka ja, ai da annabi wannan haƙƙi da kan annabi, ai annabi ne aka wajabtawa mu ba mu ne ba. Eh, mu je mu kwanta, kuna yan gata. Annabi ne ba dan gata ba. Ku dai duba abin da kyau. An yaba saka rabbuka, Ubangiji ga ita shi ka maqama mahmuda. Waja'a fi awsafil muttaqin, ayoyi sun zo daga cikin siffofin masu takawa. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne suke rintsawa daga dare. Sai ku duba. Ya ga mai irin kwatankwacin training ɗin da ake baku, amma wannan training ne. A zo a yi sallah zuwa 11:30, 11:30 ce to shi kenan an san ko sai kun ci, maza a sha ruwa, a sha ɗan zogo-zogo, da gudu a je a kwanta. 12, ƙarfe 1 na yi saura kwata sai a hura lasifika, ba za a hura wasu ba. Kowace mace, kowanne namiji kawai dole bi lokaci ya tashi. Bayan Allah na yalla ku masoyanku ne masu jakuta shi ɗin nan, ba maƙiyanku ne ba. Shi wanda ya gano lungun da kake kullum ke ɗauke kai ta soka aure nan gaba sai ka bi shi har gida ka ce masa wani Allah ya saka da alheri abin da kai min a kinkino. Tsakani da Allah ba na son ganin kana, amma a yanzu ba wanda nake so iri ka don ka taimake ni. Kaɗan ne za a ɗan ranza mu da dai namu da yawa ne ai wajen awa nawa? Awa 2 ko 11 an tashi ƙarfe 1, wajen awa 2 muna share bacci. Ai wannan ba kalil ba, bal kasir, amma dai mu fara da kalilu ne, ko ma kalilun kwana 10 ne muka ce za mu yi haka. Kaga har mai gadi ya gudu, wallahi har mai gadi, har masu gadi na guduwa. Sai ka je ka wari ka zo ka samu filin tsaro ba kowa.
Ina komandawa ne? Ce komandawa ne ya gudu. Ina wane ne wane ya gudu. Ina wane ya gudu. Ina wane ya sa kai. Daga nan a fara ihu ina kaza kafin a jima. Wannan dakarin ya bullo. Wannan dakarin ya murje ido. Wanda yake babban haushi wanda zai taso maka da musu, ai ban yi bacci ba, ai ina wuri kaza, ina wuri kaza, ai dama tun tuni da da kake kaza kaza kaza, yi rasa inda zai shiga ce kai wanda dan Allah ka girma ka wuce ƙarya. Da ni da kai wannan abu ba mu saba da shi ba. Yanzu muke koya. Allah ya ba sa'a yau, kila gobe kai Allah zai ba sa'a ka tashi. Kai zaka je ka taso ni. Sauna ana taso ni. Sai duka zo da tsofai tsofai ya ƙarya. Ni ƙarya ka makara. Kawai ka makara ka karɓa na'am. Inda abin da aka tana da za a yi min aini na yadda na riga na ba da kai. Akan ba da kai a karan banza ma. Na yadda zan muku kaza idan ban yi ba ainihin abin da ake yi. In fa baka yi ba za mu yi maka za a ci ainihin sam'an wata. To me yasa ba za ka ba da rayuwarka ga musulunci ba? Kila ma dan musu yan kwanuka. Musu cuwa-cuwa har da musulunci. Qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfiruna, kuma da asusubahi suna ta neman gafara. Akwai wata qadiya nan zan faɗe ta ko da ba za a gane ba. Kaga yanzu idan muka yi sahur, za mu yi sahur shaf shaf gudun ban sha'awa. To amma ƴaƴanmu nan za su zauna sai ta hira, sai ta hira har sai an kira sallah. Maimakon lokacin nan kuna da aikin yi, sa aikin nan da kuke yi da kyau, ko riƙe shi da kyau ta yadda ana gama sahur ire-iren ku kun san junan ku, ku tashi kawai ku kewaya kowa ya shiga masallaci. Masallacin kuma na cikin masallaci na cike suna shigowa za su karɓe su. Wannan ya fito wura wura wacce kai ne wuri. Kama aikin da ya kawo ka. Ko istighfari ko karatun Qur'ani ko nafila. Ba za mu kayyade maka ba, amma a lokacin da istighfari aka fi so. Ai kaga da ba za da sai a ce ma ai wani jami'i a lokacin ko raka'a kaza haka ba za a yi ba. Istighfari ake lokacin. Astaghfirullah, astaghfirullah, au allahumma anta salam wa minka salam. Kafin a kira sallah a yi rakatan alfijiri, ana tsaya tsakanin haka liman ya fito. Da yi sallah. Daga nan bayan Allah sai amfani da dallatsowar ranar na hasken da ya bullo, albarkar da take ciki duk sai sun kwashe shi. Don duk wanda yake baccin safi bai rabauta a duniya, bai rabauta a lahira. Bari da Allah kulle wannan. Domin misali a ce maka wani magana, arzikin Najeriya yanzu mu'uzaminsa na hannun waɗanda ba sa baccin safe, kuma arna ne. Sun fi mu kuɗi a gare mu. In ka shiga nan cikin gari, garin zuwa nan waje su ne a waje, can ciki to wayancan ɗin ne wanda ba sa baccin safe, ba sa sallah asuba.
Sun ce su suke sai gidajen su abin da wasu.
To yanzu ai dole an ce ga gidan da za ga fulan da za ba su aje komai ba. Ko na gyaɗa ba su rage ba. Ko na gyaɗa da suka tashi a wajen wanda sun cinye abin gabaki ɗaya. Yanzu a ce to gini ga fulan ya kullo titi kaza daga wuri kaza, ga irin gini da fulan ɗin da za a gina. Ko ka gina, ko ka sayar, ko ka ba wanda za a gina. Yan uwa su same ka, kaga ka sayar, za ka sai gida biyu ko uku. Ka samu gwamta hawa. Hatta kaga irin maganan gona gona nan ba sai ka sai gona ba ka dinga zuwa. Sayar musu kawai. Dole muna ji muna kallo ko don zuciya kawai in za ka mutu ka je ka sai da wannan ce mu ƴaƴanmu inda ba a bari iyayen Musa bar mana. Ai da su ma sai su sayar kawai gaba ɗaya ƙasar ma mun koma gefe. To kuɗi arzikin duniyar da ake nema na hannun waɗanda ba sa baccin safe. Kuma ba sai na faɗi suna ba. Wannan hashi taliki suke mai kake faɗi a taƙaice.
Kalmar ashar me ya sai shi?
Eh, ba zuwa sallah bullowa lokacin sahur. Kaga kamar huɗu ɗin nan. Kafin huɗu mu ɗauka ma mu a inda muka ɗauki namu istilahi wajen huɗu. Amma wanda ya zauna iya sahur kafin huɗu ai yayi. To daga lokacin huɗu ɗin nan zai ɗauka zuwa alfijir ya bullo. To haka wa fi wasfi alladhina yu'minuna bi ayati llahi tatajafa junubuhum anil madaji.
Shine siffarsu. Suna nesatan ainihin hammatocinsu ko gyambonsu, kuikunansu daga bacci. Nan kuiɓi ba haka mutum ke kwanta kuiɓinsa ba. Nan yanki haka. To ana ce maka an yi kasa, in yi buɗe ido sai ya ɗaga kuiɓin daga ƙasa. Ya raba gadon da kuiɓi, ya raba kuiɓin da gadon. Yawwa. Kuiɓinsa ya raba shi da gadon. Saboda ya ji labarin wani gida a can. Fiha ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. An ce wannan gida za a bayar da shi ga wanda bai bacci. Tatajafa junubuhum anil madaji. Suna nesata kuiɓinsu daga wurin kwanciyarsu. Su za a ba wancan gidan. Amma fa ba waya za a ɗauko ba, nafila za a yi, karatun Qur'ani za a yi. Shine annabi da je gidan idawo yana ce lalle ne gidan bai siffatuwa. Ya aka yi to ciki akwai ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar kaifa asifuhu la astati. Yad'una rabbahum, ubangijinsu suke roƙo, suke bautatawa khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan abin da suke da shi suna ciyarwa, ba suna kakkarɓar sabili suna tarawa ne ba. Ibadallah, kaga dai yanzu qiyamul layli a nan me ya bako? Babu bako. Babu bako sai dai marasa aiki. Ainal mushammiruna hadhihi layali, ina masu zabura a wajen nan dare dare. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wal farqu kabir, hai bambancin na da girma baina man tatajafa junubuhum anil madaji, masu nesatar da kuyabansu daga wurin kwanciya, wa baina man yuhyuna al-laila, da masu raya daren su fi saharin sahibi cikin hira. To TV ne gashi na a bango 24 hours yake aiki ala haddi ma qultu. Kana daga kwance zaka nemi gari, garin da kake so, tashar da kake so, canjin tashar ma na hannunka. Ka je ka sa wacce dirama ce ake ji, ina sabuwar dirama, ina wanda aka yi, me ke faruwa wasan da aka yi a America, wanne wasa ne aka yi a Saudiya, wanne menene, ba inda ba a iya shege nan, ba inda shaidan yau bai da cibiya a duniyar nan. Kuma za a taro maka shi wanne ya yi maka, ‘yan matan wanne ne ya burge ka, daga nan in ka gansu ka koma ka kwanta ka dinga kallon su. Da wancan shi kuma yana ce yana Allahu Akbar, ina rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli, warhamni, warzuqni, wa qawini, wa afini, wa jabbirni ya Allah. Akwai bambanci tsakanin da wanda zai yi wannan. Yau za ka ga mu masu larabci masu malam mu muka fi kowa nisa daga irin wannan. Duk in ka je ka bi gidajenmu ko in kuka yi tafiya da mutum zai nuna maka rayuwar shi yadda yake. Sai dai in ka ce masa zero ne, to ba za ka iya faɗi ba, kai ba zero ne. Zero ya tadda zero ba za a yi shiru ba. Kai ma ba kai ba, shi ma bai yi ba. To duk sai a taro ya shiru. Amma na ai ba rufa juna asiri aka yi ba. Cin amanan juna aka yi. La'allan ka tashi kai min kwakwazo, in na gama fushi na zan biyo ka. Ni man na maka kwarwato, ka gama ɓacin ranka, kana nuna min abin da bai kamata ka nuna, kila ka karkato ka biyo ni. Wa baina man yuhyuna al-laila fi sahrin sakhir aw fi subati nawmin amiqin, ko dogon bacci. Mutum ya ci abin da zai dogon bacci. La tuharriku himmatahu, wannan rashin bacci bai ta da saharu din, bai ta da himmansu. La tuharriku himmatuhum al-mawasim, lokuta ba sa ta da himmansu. Mawasim kaga Ramadana mausim ne, Idi mausim ne, wane ne mausim ne, Juma'a mausim ce. Ai za ka ga mutane yanzu Juma'a ta zo ba san ma me Juma'a ba, saboda zukatan sun mutu can inda suka mutu. Wani zamani da ake samun lada bai motsa su, don haka nan bai damu da Juma'a ba, da Juma'a da sallah a zahar ba ta da bambanci.
Ba maganan ya zo ya zauna a masallaci yau Juma'a, ba maganan ya yi rigirgin zuwa yau Juma'a, babu maganan ainihin a ce ai Juma'a ana zuwa ana ɗaukan sunaye, ya zo da niyyar Allah zai ɗauki suna cikin waɗanda a sa sunansa cikin sunan waɗanda ke ɗauka, ba wannan, bai san haka ba shi. Zuciya ta mutu. Wala yasma'una lida'il khair. Wa kam huwa azimun. Da dama abu na zama babba an ta'alafa nafsu bare ta koyi fi qiyamul layli fi hadhihi al-ashr al-fadila. Wannan akwai wani bawan Allah da sani, ni dai ina ganin ban yi hira da shi ba, amma farkon saduwar mu da shi da irin qiyamul layli da ake yi a wannan masa ya koma ya juye gaba ɗaya, kusan ni dai ya fi ni, ba zan ce duk ya fi kowa ko duk ya fi mu ba, amma ni tabbas ya fi ni. Tun ina sukutan baki yana ƙiyamun laili kaza, yana kaza, yana kaza. Dan talukin nan inda nake nema in gaskata shi, in shigo cikin masallaci ran Juma'a ƙarfe 9, to malam shi ne ba zai daina karatu da nafila ba, karatu karatu har sai an yi sallar isha. Ina zaune wuri guda ɗaya, sai da in shaidan ya zungure shi wani bai kama shi ko ya fita, dan da nan zai dawo, kuma karatu yake ba kakkautawa. Ba ana so ne duka taro, amma dai kam wannan ɗan taliki ya ribaci, amma ni nake abu a zahiri ya ribaci ƙiyamun laili nan da muke yi sama da mu, wallahi sama da mu. Wani tsammani yake yanzu ya gama gadi sa da sauransu ya yi ƙiyamun laili. Yau in ka yi gadi, gobe ka yi sallah. In kuma ba haka ba, to Ramadanan ta wuce, zai ka ce to tun da ni mafi yawanci Ramadanan nan gadi ne, na san kayan gadi na nan, ni ko bari kofe shi da sauran dare. Rishin baccin ai gudan ɗaya ne. Fa yakunu zalika daidana, wannan ya zama jiki a gare shi, lin nafsi fi sa'iril am. Wa kam huwa sharafun lin nafsi, da dama yakan zama daraja a rai, wa izzun laha qiyamul layl. A tsaya a yi sallar ita ce ƙiyamun laili ɗin, ita ce tsayuwar. Ba wai misalin a samu mutane da yawa a narkar da zukatansu su dinga kuka, su dinga kuka, su dinga kuka, su fita a matsayin su yan aljanna ne. Shi wannan masu damfara, ku daina wannan damfara. Tun da mun yi wanda za ka ga in yi ƙiyamun laili ya sa mutane suka yi kuka, ya sa mutane suka yi kuka, ɗan jima sai ka gan shi a wurin wancan alhajin a ranta man kaza. Ce a ba ma haranta ma mana ya kawo ranta ma in buka. Wani ya kai shi ƙarshe hatta nan can ɗin sai ya ɗauka ne ya bashi. Kamar yana ce na karɓi kuɗi, wani ya karɓi kuɗi na zuwa ba ne. Wani ya karɓi kuɗi na kaga kai mai karatun nan kana kuka, ka cuci addinin Musulunci. Mu da muka ɗora ka kai ka cuce mu. Tunda ya za a tafi ana fassara ga sakamakon abin ne. Wanda zai yi karatu ya kasa kunne ji mai mata suke faɗi. Ashe wani haka yake. Ka yi karatun ka gama, in mata na wuce ka dinga kasa kunne kai, ashe dama da mazaje, ashe dama wannan aka yi, ashe dama wannan ke wannan abu ya daɗaɗa masa. Sai sa za ka ga yan masallaci nan duk wata aya ta azaba in aka zo kanta, ko haka kawai ake karanta wasu, in aka zo kan aya sai ka kuka. Ko saboda me yake kuka, ko saboda duk kukan da kai da bai hana maka mummunan aiki ba, kukan ƙarya kai. Har kai kuka bai hana ma ƙarya ba, kai kuka bai hana maka cin amana ba, wallahi kukan ka na ƙarya ne. Me kuka ake nuna ba tsoron Allah ba? To tsoron Allah a ina ake ganin sa? Ba mu'amala ba? To ba fa muna yin wancan irin mai maganan tsufanci, mai maganan wane ne haka za su a'a in an yi kaza shi kenan mutum yanzu ya zama sai dai koma gefe. Ana son irin su Junaidu Junaidu ne ko idan ana aikin ka gan shi za ka ce kaza, amma an tashi za a ɗauki kaya da ɗaukan kayan mutum. Ba yanzu ga alkiba yana tare da ita ba, ka bari a ɗabi kankare. To a nan ake gane bai kukan gaskiya. Ko da zuwa aiki ko aiki ka shigo, kana shigowa aiki ne zan baka maki, kana shigowa da kanka da dogon riga zulum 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 ja wannan shi ta shani, wallahi da na baka mutum da yawa ne. Ba mutum ba ne ba.
Wanda mutum na sake da dogo riga na mene da kamar ta kai da kuma teburi. Malam, har wannan ma kake aiki, ni bari gini. Ka gan shi ya shigo ma aiki muzu muzu, kucu kucu. Wanda zaka ji dan ce ma wane? Yace na'am. Ce wuri kaza kai kaza kai kai kaza kaza. Amma da dogon riga ina tare taka. Yanzu dan mun ce ka aike ni yanzu ai ba za ka iya ba. Amma na cire fa, na canza, na sa irin hular nan tamu nan ma yadda zan yi ma hankalin kai ma na a ƙasa zan kwana a wuri in yi maka gani musu musu. Kawai me kake so a yi? To haka. To mutum ya sa siman mutakabbirai a wurin aiki. Kaga wannan ba ma'aikaci ne ba. Ko da ɗan ƙaramin aiki ne, ku saba wa yaran ku. In an ce a kwashe bencina kafin a jima ainihin kai ka ɗauko guda ɗaya kai kaɗai kamar tururuwa. Kim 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 su ce ni ma sai na ɗauka ce a to ku tsaya ku tsaya to ka a ɗauka ka a ɗauka a ɗauki biyu biyu za ku karya mana su. Kai ga mana, kai ga mana, sai a ɗauka haka. Amma in kana son ka gwada musu kai wane ne, tun da zuwa wannan sun taru wannan na jaka sun ya ka ɗauki guda ɗayan da sauran. Ka ɗauko shi kim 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 ka je ka ajiye. Igala ka zama tururuwa. To nan ne fa kake igala, lalle igala igala tabbas. Mu ne shaida. Amma ka sa kayan da ya dace sannan ustazu? Ha, in za a je masallaci na rawani. In za a shigo masallaci ka naɗa rawani, ka samu farar hular ka ka rufe fuskar ka ana gani kaɗan kaɗan. Nan ba wurin tashi hankali, nan ba wurin aiki ne ba. Amma ka ga an murza haka an murza haka wani ɗan aiki aiki ina nema ya taso sai ka raɓa gefe. Dogon riga ce. Ɗarkin ba ce in ka sa'atu da ita a gefe ba san magana da ita. Rawanin ka ka samu ka cusa shi sai an gama komai ma tukuna ka fito ko hula babu. Me ke faruwa? To kai ne mutum, amma ba za ka zo me ke faruwa ba kana da lulluɓi. A ku koma gefe, ku koma gefe, kada a ce maka ciwo ustazu. Fitowa za a yi abin na yi ne da gaske ne, haka annabi yake yi. Saboda haka nan wannan ke cewa subhanallahi la qiyamul layli wa fil hadith al hasan ja'a Jibrilu ila rasulillah. Jibrilu ya zo wajen annabi fa qala ya Muhammad aish ma shi'ta fa innaka mayyit. Duk abin da kake sha'awa ka rayu yadda kake son ka yi rayuwa, sifa rayuwa za ka rabu da ita. Yanzu ba kana jin ƙarfin ka ba, ka yi amfani da wannan ƙuruciyar, wata rana sai labari. Yanzu ba ka ga ba girma ba arziki na yawa ɗaki na magangara. Yan riƙe na riƙe na sauka lafiya ya fi a ce ya faɗo ya faɗo wancan ya faɗo, yanzu ba zan faɗo ba, na yi wani riƙe. Amma da fa ni ma dan nake dafa sai dai ka ji ni a ƙasar ka. Yanzu an wuce haka sai hankali. In na ga kuna tsallake wannan wani lokaci har ƙwalla nake. Yanzu ni na wuce. To ba zan ce Allah karɓi raina ba ne ba, ce to Allah ka taimake ni in yi abin da za ka karɓa tukuna. Gudun ba komai a can da na ce Allah karɓi raina. To ina ganin can ɗin nan fa ba ta da kyau. Shi ne yasa nake son ci gaba da ɗan zama tare da ku, ina kakula abin da zan kakula har dai Allah ka kawo lokacin. Saboda haka nan ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da ƙuruciyarka, ka yi amfani da dukiyarka, ka yi amfani da muƙaminka, za ka rabu da shi. A barka da da ne da duk na muku kaza, da da ne duk da na muku kaza. Ƙiyayya ce a baya take da na sani. Yace kala ya isma shi ta na wuce wannan. Wa amal ma shi ta kai yadda kake so na ayyuka fa innaka mujziyyun bihi. Ko nawa kai inda za ka yi sauka 1000 za a biya ka kayan ka. Ku duba wanda ya sauka dubu sha nawa ne ni na 18,000 da wani abu 18,000 ya sauke Qur'ani. Lokacin ba ya faɗi ne ma don girman kai, munasaba ce ma ta kawo. Su me waye aka dinga kuka, aka dinga kuka, ya ce kai ku kwantar da hankalinku, ina sa rai Allah zai kai ni aljanna. Nan ɗakin can inda nake zama na karatun Qur'ani na sauke Qur'ani sau 18,000.
Don mu ko 118. Sauka 100 ba ka yi. To akwai wani masu faɗi suna da sauka 100, suna da sauka kaza, suna da, amma mutum ya faɗi ma a matsayin da za su ce ma da abin kunya ne. Ai ba a ma ƙirga ba. Za ka ji mutum na cewa don Allah ne ba zan ƙirga ba, makaryaci malalaci. Wa amal ma shi'ta fa innaka majzi'un bihi wa ahabbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka so duk irin abun da zaka so, ka yi masa abun da zaka yi masa, zaka rabu da shi. Wa amal wa alam ka sani anna sharafal mu'mini qiyamul layl. Kusan shine kan makasudin hadisi. Duk wa'annan abubuwa shi ne ta da zaka yi rabuwa da su, amma darajarka qiyamul layl. Annasu yatabluguna al-izza bi abwabil muluki, musamman almajirai suna neman girma a gidajen sarakuna, a ofisoshin gwamnati, inda ba a masa iyaka. Zai je ya shiga wannan ofis, ya shiga wannan ofis, yana ɗaukan haka shine daraja. Ustazu, ba daraja ce ba, wannan kaskanci ne. Ya ganka ofishin gwamna ko ofishin wani sanata, ka zo neman abin da kake nema, ko ofishin wa daraktawa ne, ka zo neman abin da ke nema, kaskanci ne gare ka. Ka tsaya ka yi mai kiyamun laili. Kiyamun laili shine darajar ka, ustazu. Ba wannan kuɗin da zaka samu ba, a baka kwangila kaza, a yi maka kyautan kaza, a yi maka wane ne kaza, a yi mai menene kaza, a baka allocation kaza, a baka wannan, ba shine izza ba. Izza na ga Allah. Lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al-munafiquna la ya'lamuna wa la yafqahun. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Daraja, in kana son kai daraja, baka taba karɓan komai a hannun mutum, amma har yayi ka yi masa haka ya zuba ma, ka mutu. Ka wadatu daga kayan mutane. Ko da mutum ne ina gaisa da kai haba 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 haba, shikenan sai ce ga kayan buɗe baki nan. To sai kaga ina kallon ka, ina ma kallon biyu au sai au saboda ka bani kayan buɗe baki, ga kayan ka can, zo ka kwashe. Izzar ka ka wadatu daga abin da ke hannun mutane. Ka haƙura da daidai irin abin da Allah ya baka. Ballantana ma yanzu ko ina muku hangen wani fadala, za a ce wata karama karama ce da Allah yi mana a wannan zamanin ne. Za ka ga za ka je daji inda za a ba a fi a samu buhu ɗaya ba, in ka gyara buhu ɗaya sai ka samu buhu 10. Na san yaron da ya noma fuloti ya samu buhu 10 na shinkafa. Fuloti ne dasa ta yi. Ai ka san wannan ba yin sa ba ne ba. Karama ce. Tun da gaske kake, za ka taimaki yara, za ka bautata wa Allah, za ka karantar da su, za ka yi kaza. Maimakon ka jira Alhaji wani kawo ma shinkafa, je ka shuka, ya shuka sai ga ya samu buhu 10. Na ce masa wallahi wannan shinkafa wani Allah ya ba ba noman ka ne ba, inda wani zai noma wannan floating ba zai samu wannan shinkafan ba. Kuma haka aka yi, mai floating ya ce to ni ma baɗi zan yi noma ma na kwashe kayan ka. Ya kwashe. To ko can dajin inda ka koma, za ka ga ɗan inda mutum ya noma wai ya samu buhu 30. Eka nawa bai kai rabin eka, wani ke magana da rabin eka, bai kai kwata ba. Ya samu buhu kaza. Wannan wata karama ce. Aikin da kuke ku riga da kyau. Ba a ba ku haka kawai ba, Allah ya ba ku ne ƙarƙashin ku zo ku hidima wa wannan addini, ku ci gaba da hidima wa wannan, ko da ba ku samu ba, tunda ita wannan karama ana ƙirga ta daga cikin naƙasa. Naƙasa ce. Misali akan ce wa karama yadda ka san haila a mace. Ta zo tana shan kai, sannan tana shan kai, shi tana ɗaga ƙafa ana yanga fas maza tsinka jini. Ai kaga an tsinka ta. Dole ta tashi da ɗan gudu-gudu, a yi wurin bayi, a yi menene, ga jini a teburinta. Ina izza? To haka karama ta ne. Kyanta a ce masturo ne kai, ba a san yadda kake rayuwa ba. Masturo. Ba a ga samun ka ba, ba a ga rashin ka ba. Kuma abin da ke hannun mutane bai ɗaɗa ka da ƙasa ba.
Wannan shine addini da ake kira, shine ni dai abin da nake kira ku zuwa kansa yara. Har mu bari Allah ya ba mu na hakika. Inna wasaya jami'a, wasiya ce da aka manzon Allah, amma ta haɗu na talabi ruhul amin ala qalbi Muhammadi khatamil mursalin. Wa hiya lil umma, na jama'a ne wannan nasiha, ba na annabi Muhammadu kaɗai ba ne ba. Amma ga al'umma shumu'un mudi'a, kendir ne mai haskawa. Fa aina ya tura ma yabhathuna an sharafin nafsi, ina masu neman girma. Falillahi al-izza wa izziha. A aina rubanul layl, ina masu bautan dare. Ina wani yanzu muna daidai lokacin jarrabawa. Mu a nan na asarari mu ga ina ne matsayin ka, wani sahu kake tafiya. Shin sai an ce maka tashi? Sai in mutum ya ce maka zai ka nuna shi da za ka kaza ka tashi da. A tsaye a zaune nake ido na biyu. Kai faɗe da kanka ka miƙe ne kan ga wasu taurari na yawo. Dawo ka zauna. Kai shiru idon ka ƙuri. Ka girgije sai ka ji tafiya za ta yi miƙe. Amma kada daga zama shiru ka wuce bacci. A wannan ƙarya ne, ba tunani ne, lalace ne, tashi kawai. Ai ya kamata a wanda sahu kake kiyamun laili? Sahun da ake tada su ko sahu masu tashi da kansu? Da wannan za ku yi gasa. Na haƙiƙa na zuwa lokacin tun kuna wannan ana ganin sa kamar wasa, wata rana na gaskiyar za ku yi. Na gaskiyar za ku yi wata rana. Ranar ku ne za ku dinga caje muna yara, hatta muna duba inda muke sa ba ma sallah a kusa da wuce, ba ma sallah a sahun da ba su iya miƙewa. Mu muna sallah ba a sahu kaza. Fa aina ya tura man yabahasuna, masu bincike ala sharafin da sai su girma suke nema wa izza. Aina rubanul layli wa sihamuhum la takadu taqtaru. Kibiyoyin su ba su kuskure. Duk wanda suka daga hannu, ya Allah ka ɗora wa wani kaza, Allah zai ɗora masa. Ya Allah ka karya ƙungiya kaza tana nan ta taso tana so ta yi wa musulunci kaza, Allah za ka ga sun yi wani mummunan kacarewa. Duk wasu ƙungiyoyi, don yanzu akwai ƙungiyoyi Yahoo kuke ce masa, kowace tsiya su samu mutum su dinga bin sa a jefa cikin secret society, cikin haɓa ma dan kace secret society ya kama ka, kai ba abin tambaya ne, ka wuce haka. Kai da ka tashi fitowa kace tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ai ta bakin jama'an mu idan wa'ancan sun yi bacci sai mu koma yaren da ake ba su jin yare sosai. Sai buri ɗau. Wane mutum? Wane neɗɗo? Sai ce za ka je ka haɗo masa kaza, za ka je ka binne kaza, za ka je ka bai bismillah barka da zuwa, ka zo a sarari. Kila zai fi amfani. Wannan zagaye zagaye ka je ka cusa kaza a wurin wannan duk ba zai kai ka ba, ka fito fili. Na 'ya'yan Hausawa sukan ce su kuma magana ciki ba magana ba ce ba. A fito sarari a faɗi mana. Sai wace ra'ayi. Kun kama Allah, kun dogara da Allah, da bismillahi kuke kwanta bacci, da bismillahi kuke tashi, da bismillahi tawakkaltu ala kuke fita gida, da bismillahi kuke shigowa, da bismillahi kuke shiga bayi, da bismillahi kuke fitowa da zikin da bismillahi kuke cin abinci, da bismillahi kuke yin kowanne aiki. Me zai same ku? Sihiri kwa ne mutum. Haba, eh kana wani da kanka. Illa iyakaci ana maka wani biya hankali domin kada a rama. Zaka ba zai ma daɗi ba. Dai kullum juni ka kaza, juni kaza, to za fa a rama. Don Allah ya yarda abin da ake maka rama. Allah ya yarda. Amma inda za ka yi haƙuri, yana son ka yi haƙuri. Wa an ba'd salafi, labari ya zo daga wasu magabata. Qiyamul layli, qiyamul layli na daga yuhawwinu tulal qiyam yawm al-qiyamah. Shikenan ga magana mun kawo ta. Ba za a tsaya gobe kiyama nawa, kwana nawa, kwana ɗaya ne tsawonsa. Dubu inna yawma inda rabbika ka alfu sanati mimma ta'udduna. To Allah na da iko kai rage maka wannan tsayuwan, wancan tsayuwan din. Za ka je kaga an fara wasa ka ce, ah, ba an ce tashin kiyama aka zo yi ba, yaushe ne za a ce ai an gama.
To ai ni ban ga duk abin da yake tab ka kalli wa ya kaga suna rusa kuka, sun gaji, sun yi gumi, sun yi kashirfin, kuma kana cikin su. Don Allah yanzu mallam ka gaji da gyara ka ci an yi dogon sura. Ai sai dai ka dinga roƙon Allah, ya Allah ka daɗa tsawon daren nan. Sauka uku muke so mu dinga yi. Tun da ko sauka uku za mu yi, to shi kenan, ku zo mu ajiye plan ɗin dare. Ina za mu sassaka, ina za mu ƙara, ina za mu ja i matsa, ina za mu ja menene, to ga minti kaza an samu. Kai kuma sai ka je ba ka samu aya da ka dinga lilo ba. An daɗa samu, za mu daɗa samun yawan haruffa. Wa an ba'd salafi qiyamul layli yuhawwinu tulal qiyam yawm al qiyamah. Kai na dai haƙuri nan. Walillahi daru aqwami. Kai Allah ka ji kan wasu bayin Allah. Ta'ala himamuhum, himmasu ta ɗaukaka, hatta kadat sanatu kullaha an takuna ka asal awakhir. Sun mayar da shekarar su gaba ɗaya kamar goma ƙarshen nan. Ba ka gani wannan goma ƙarshen ya je ka je gida ka ɗan kwanta idon ka sai buɗe. Ka tashi za ka yi sallah ka sai ka bari sai an jima. Ko ka fi ƙarfin shaidan ɗin ka tashi ka ga daren ya ƙi ƙarewa. Ka yi ka yi tukuna ka koma haka ina raguwa, kana narkewa, kana narkewa, sai ka koma gidan jiya. Mayin ku na hakika in yi damƙa ai an damƙa masa makami, ba zai yadda wannan makamin ba abada shaidan. Na samu makami sai dai ka nemo wani abu. In dai ta nan ne na gama da kai. Aduwullah. Kala asaril awakhiri a inda gairihim. Tasamat nufusuhum, ransu ta ɗaukaka ala hudamid duniya. Sun ɗauke kansu daga abin duniya. Ya subhanallahi, su zo su yi kallo su ga Ramadana ta zo, Ramadana wata ne na maula, Ramadana wata ne na roƙo, yanzu ranar sallah ta kusa, a roƙi wancan, a roƙi wannan, ana roƙon atamfa, ana roƙon me take da suna shadda, ana roƙon kaza, ana roƙon kaza. Mata za a rufe tafsiri, wannan ta kawo gero, wannan ta kawo shinkafa, wannan ta kawo zuma zuma, wannan ta kawo suka suka, a tarkatar Ustaz, ai haƙuri da wannan, mu talakawa ne, ce ba komai. Allah zai kai ku aljanna. To kai kuma tafsirin da kai fa, me ka ajiye zuwa lahira? Ka karɓi wayannan abubuwa sannan kuma kana jiran ka ce karatun zai yi tasiri. Ƙarshen ta ma wata rana sai ka zo wa zai ce shaddan da muka saya masa ne ga ta ita ce yanzu. Shaddan da muka zace mata da bibiya. Ko gonjo ta ɗauko ta baka gonjo irin ga gumun gumama ɗin Najeriya yau riga ta aka samu. Ai mata ba sa ba su. Mata ba sa ba su. Mata suna da koyi musu su yi muku taskiri. Ga min inda ake taskiri na mata na maza. Wa zai yarda? Namiji mai wayon tsiya. Wanda yana ganin akwai malamin da ya tarkata kuɗi suka tare shi hanya, wannan ya hankaɗe shi kuɗin suka watsa suka watsa hakan hanya. Ina son wani yanzu ya tuno shi. Amma mata fa ai fashewa za su yi da kuka wayo malam, wayo malam a tarkata bai ba wanda ake damfara shi mata. Ya zo ya yi wane ne da daddare a gidan in an da rana ya je wuri kaza yi wa mata kaza, to sai dai kawai ya kakuli fili huduwa zai yi fili huduwa a wuri kaza sai dai haka. Ko kuna bantarwa sai mata ai. Wa hattu rihalahum ya mege da suna ta samun a ala hudami duniya. Wa hattu rihalahum, su can suka sauke kayan su ta haƙiƙi kamar a ce fakin ne. Sun yi fakin kayan su fil akhirati. Tirelolinsu sun iso, tankokinsu sun iso, ba tanka na yaƙi ba, ainihin kwantenoninsu, jiragensu sun sauka, sai suke cewa Allah ba min fakin ɗinsu a lahira. A bani can aljanna min fakin ɗinsu a can. Can suke fakin kaya su can lahira, so suna zaune daga nan. To kai yaya nan babu komai, attajiri irin ka kayi kaza kana da kaza, ce yana can lahira. Mai gidan ne ce mana duk in kai kaya na can, an bani wuri a can. Me yasa nake kaiwa? Ai ba haya nake biya ba. Inda ake zube min kaya na kyauta nake zubar da su a can. Hattu rihalahum fil akhirati wa hum ba'du fid dunya, kuma yanzu suna nan duniya. Wa hadihim yaqulu, mai jan hankalinsu mai musu wa'azi na cewa Wasifan lihalihim, yana siffata matsayinsu, wa mustasrikhan li ghairihim. Idza mal laylu adlama kabaduhu fayasfiru anhum wa hum ruku'u. Atara al-khawfu nawmahum faqamu wa ahlul amni fi dunya huju'u. Lahum tahta adh-dhalami wa hum sujudun aninun minhu tanfariju ad-dulu'u. Idan dare ya duhu, idan duhun dare yayi dare, ka ba duhu suka wahalar da shi. Shi wace yana ji idan dare yayi dare a aikata kaza, aina wannan boya ne su idan dare yayi dare sukan wahalar da dare. Ka ba duhu sai sun haska shi. Fa yasfiru ainihin anhumu, daren ya washe daga gare su, wa hum ruku'u. An sun yi ruku'u, sujada, ruku'u, in kaga sun tsaya alfijir ya faso. Wannan su ne bayin Allah, kayan su dunna lahira. A tsarar khawfu nawmahum faqamu, tsoro ya kori baccin su suna tsaye. In kaga ka kwanta bacci ka makara, ba ka da tsoron Allah. Gaskiya. Baccin nan da muke yi ya ci ƙarfin mu, ya fi ƙarfin mu malam, wallahi ba mu da tsoron Allah. Wani yaro wanda ya zo yana gudu ya same ki, malam, malam, ni bacci na rasa yadda zan yi, ya rage kake ce ka kawo kuka gidan mutuwa. Wallahi ni ma masifan da nake fama, ina shirin dama zan gaya maka, in ce maka don Allah ka sa ni cikin du'a'i, ko kuma kana da wata dubara da kake ka kori bacci tare da kai. Wallahi ina shirin zan tambaye ka dama, don na ganka kazar kazar. Fama ciwon da ke damuna kenan. Malam, shedan ya fi ƙarfi da to babu khawfu. Saboda kanan aqara al-khawfu nawmahum faqam wa ahlul amni, amintattu wasu yan duniya fi duniya huju'u suna ta bacci. Ayi bacci, ayi bacci, a farka, ayi kallo, ayi kallo, ko daga kallon ayi bacci, daga ina a makara, a tashi a tafi kuma rana badan badan neman abin da za a ci. Lahum tata dhalami wa hum sujudun, wa hum sujudun tata dhalami. Lahum suna da ainihin sujudun, sujada tata dhalami, a cikin duhu suke sujada su, ba wanda ya sujada su. Aninun wa kuwa za a ce lahum aninun, suna da nishi kuka tata dhalami wa hum sujudu. Tanfarijul dhulu, kaman ƙirjin su ya fashe, kaman ƙirjin ya kwance. Ayyuha sa'imuna, a gurguje, inna min ajabin, daga cikin abun mamaki, an yi badirar muhsinu. Jama'a masu bautan Allah suna rige-rige, mu kuwa sa'atan wa sa'a muna baya-baya. Ai masu bautan Allah ne ma inda hutu ne kamata su huta. Wa yatarakhal mufriduna, yan sakaci suna sako-sako. A walai sa'alu tafariqi, shin yan sakaci ba su suka fi cancanta ba ire-iren mu? Su suka fi cancanta bi qiyamil layl? Ba ire-iren mu ne jama'a ifi dacewa ku mu tsaya mu yi qiyamul layli ba? Ballantana a wannan goman ƙarshe. Ainihin li su'alil magfirati wat takfiri an sayyi'ati ala ithri sayyi'a. Fama baluna, menene matsalar mu? Ta'akharna wa taqaddama gairuna. Su ga su da ƙoƙari, su ne gaba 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 gaba, mu ga lalaci, mu ne baya baya. Kai bi sama da sana'u. Fama baluna ta'akharna wa taqaddama gairuna. Wa haula almutaqaddimun, wa'annan ɗin nan da suka wuce gaba gaba, ahlul ilmi wa salahi wa ijtihad wa jihadi wa da'awati wa ta'ati yathqulu biha almawazin. Wannan kadai ya isa mudun su yayi nauyi. Wa ma'a dhalika lazamu qiyamal layl liyudhifu alhasanati ila alhasanati. Kai, duk wani almajiri ya motsa. Wannan mace yake kusa da ku. Ya da kuka bashi tabila ya tabila ya shi dai shigo har ta gaban ku ya ɗauke shi. Ai kun yi zunubi.
Duk inda shaitan ya gitto ka riƙe masa hannu. Da za ka iya ka karya. Kafa ka je ka karya wani mutum ka ce shaitan ne. A'a. Yau. Shaitan aka ce inda ka damƙe shi da ce Allah zai baka sa'a yadda Allah ya ba annabi sa'a. Ha ba ga ni ka balla ka zaki. Wancan annabi ne saboda tsakaninsa da wancan annabi ne ya ce ba zai maka kaza ba wancan, amma ni ba shi ne ba. Balla ka zaki. Ba zai da ka je ka balla mutum. Shi wancan ya so ta ne. Lazimu qiyamal layli liyudifu alhasanati ila alhasanati wa litaktamila alhimamu, don himmomi su cika fi junhi dhalami haythu la yara illa alladhi yaraka hina taqum, inda ba mai ganin ka sai mai ganin kan nan inda kake zirga zirga. Wa taqallubaka fi sajidi wala yasma'u illa alladhi ya'lamu sirra, ba mai ji a lokacin sai wanda ya san asirra wa akhfa. Wa duna kunna ma ga misalai na min himamin asa an tuqidha qalban, kila su farkar da zukata gafilan, aw tahdi fu'adan sharidan. Wa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu 'alayha. Ya zo a Sahihul Bukhari da Masad Imam Ahmad daga Abi Usman an-Nahdi radiyallahu anhu. Tadayyaftu Aba Huraira. Shi Abi Usman ya ce na ba kunci Abu Huraira. Subhanallah. Kaka ce zaka kawo min bakunci ka ga yadda nake bautar Allah, ba na mai ba ta yiwa. Shedan ya fi ƙarfi. Ne yanzu ka ce zaka je gidan ustazu ka je ka ga yadda yake ibada, in ba sa baka daina ibada. Inda shi zaka kalla. Ya dawo gida, ya buɗe TV ya yi kallo, ya kalli wancan drama, sannan ya kakkaɓe, ya koma ya yi kaza, kila ya yi nafila raka biyu, bai tashi ba sai lokaci kaza. To me zaka koya wurin wannan ba dai ka halaka ba? Amma farkon abin da zaka yi sai ka sai TV tukura. Wanda duk ustazai suna da laptop. To na baƙunci Abu Huraira kwana na 7 a gidan. Ai nazaltu dhaifan alaihi. Fakana huwa wa zawjatuhu, shi da matarsa, wa khadimuhu yaktasimuna al-laila thalathan. Ina ma abin da yan boko suka yi, a ce abin nan za su yi shi su canza su yi shi daidai da musulunci. Za ka ga aboki ya ɗauki matar shi da 'ya'yan shi a mota, ya gaya abokinsa zai zo wuni. Shi kuma can a yi abinci, a gyara kaza, a je a same su, je ya samu matar, ta samu matar, ‘ya'ya su haɗu da juna, su dattawa su ma su haɗu a wuni. Ga kayan ciye-ciye, ga kayan tanɗe-tanɗe, ga kayan lashe-lashe. To a ce irin waɗannan masu irin wannan, a ce masu abin nan ne za a je ce za mu zo wajen ka, na samu hutu, ni ina ga gidanka zan yi hutu wannan jiko. Ka je ka ga yadda yake kiyamun laili. Ka ga yadda yake kaza. In ba sa'a ba, nan ƴaƴanka za su koyi kallon. Nan ƴaƴanka za su fara koyon kila luwaɗi. Nan ƴaƴanka za su koyi kaza. Nan ƴaƴanka za su fara koyon kaza. Ƙarshen ta sai ga kai wannan ziyaran ba riba. Ba riba, kar ku ce za ku yi ta. Don a yanzu mu abun yayi muni. Nazartu daifan, na tadda sun raba daren gida uku. Ita matar na da kashi ɗaya, ita ce ta farko. Ko da yake kashi ɗaya, Abu Huraira na da na kashi ɗaya, yaronsa na da kashi ɗaya, wannan cewa ya shi ce. To shi ne mai dama annabi ya masa wasiya kan ya kwanta bai yi wuturinsa ba, don haka shi zai fara yin kiyamun laili ɗinsa, ya yi shafa'i da wuturinsa, kawai sai ya miƙa wa matar. Ya nemi wuri ya kwanta. Yattasa ko yaron nasa na can. Daga nan ita mata ta ɗauka ta yi ta yi ta yi ta yi tana cin kasanta. Sai ta tada yar karɓa. Ita kuma ta karɓa, ita kuma sai gari ya waye. Haka suke dawo da ransu. Muna da ‘ya'ya, akwai wata mace tana cewa yarta ta zo ta ce wa wance ki gaya wa baba mu mayar da gidan mu na gidan Abu Huraira. Shi yi kiyamun laili a farko, ke ki yi a tsakiya, ni kuma ki tashi ni da asuba. ‘Ya'yan suna ganewa, sai dai iyaye na kashe karatu. Ƙarshen ta sai ya zage ce shi ya da zaƙin baki an ce bi kaza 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 menene na ɗauko faɗan duniyar nan ai mata.
Wa khadimuhu thuluthahu wa Abu Hurairah thuluthahu. Wannan dai haka magana take sananniya ce. A gurguje ya zo a Tazkiratul Huffaz anna Sulaimana Taymi kana indahu zawjani. Nan ana magana raba dare. Wancan gida suka raba, wannan ko kila ko ba su da yaya, wani na nan je ni ba ni da da annan ka ba ni da mu raba dare, ko babu da za ku raba dare da matarka. Kana indahu zawjani kanu yaqtasimuna al-laila thalatha. Kaga shi da kaso ɗaya, matan da kaso ɗaya, na matan na da kaso. Gidansu duka sallah ne. Ta ina shaidan zai shigo? Saboda haka nan kun ga jama'a, tsoron Allah ba fa kuka ne a masallaci ba. Don duran da aka yi wani karatu, mutane suka yi kuka, suka yi kuka, laka ji mutum na ce Allah taimake ni, Allah taimake na samu. Ina Allah taimake ka? Wallahi Allah bai taimake ka ba tukuna. Sai wannan tsoron ya hana maka aikata munanan ayyuka. Wannan tsoron kukan ya hana maka yin ƙarya, ya hana maka cin amana, ya hana maka saba alƙawari. Wannan kukan ya hana maka hassada, ya hana maka bakin ciki. Shine kuka zai maka amfani. Amma in ba haka ba, don a yi ta kuka, a yi ta kuka, wani yanke jiki ma yanka ji shi a bago. Tabbas ana faɗuwa. Na taɓa gani barkon dawowa, wani yaro yana riƙe da hannunsa haka, ana karatu yana kakkaɓa, yana kuka, yi baya, yi gaba, yi baya ma da yaron nan kawai sai gashi bil azaqani, fiskar ta fara zuwa ƙasa shabab. To ai kaga wannan tsoro yana da buƙatar rabtu. Yadda har za ka yi kuka ka faɗi, to ya kamata ba za ka yi ƙarya ba, ya kamata ba za ka ci amana ba, ya kamata ba za ka ji tsoron wani ba, ya kamata ba za ka yi baƙin ciki ba, ya kamata ba za ka yi kaza ba. In ba haka ba, karatu sai mu yi ta yin sai na watsewa, ba amfani. To dai in muka duba ga misalan wa'annan ɗan ragowar ƙarshe bai da yawa, na san za ku iya ƙarasa shi sai mu gani abun nan haka. Inda rabo kuma wata rana a yi shi, tun da farko ya kamata a yi ta, to amma duk da haka kila in an yi ta ƙarshen zai fi sa baɗi a cijiyar. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأما بعد، يا عبد الله، مهما كان تفريطك على نفسك فيما مضى، فإياك أن تتبع الغفلة بغفلة أخرى، بل قم مع القائمين واركع مع الراكعين، عسى أن تدركك نفحة من نفحات المولى فتصعد ولا تشقى. والرجل مع من أحب. كم لك من حاجة تتمنى قضاءها، وكم عندك من هموم تود لو فرجت عنك أثقالها، كم عندك من خطايا ترغب الخلاص منها، وكم أمامك من عقبات وأنت أحوج إلى تذليلها والتقوى على صعودها والتقوي على صعودها. ألا فبادر إلى فرص الخير وخذ بنفسك بالعزيمة، إني لك ناصح وعليك مشفق، وما أنا وأنت إلا خلق من خلق الله، أحوج ما نكون إلى رحمته وأفقر ما نكون إليه، ولا يعجزه أن يستبدلنا بخير منا. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. اليوم يوم الملحمة، وغدا حساب يوم القيامة، ومن علم فليعمل، وفرق بين الذي يعلمون والذين لا يعلمون. وصدق الله العظيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة الله، رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. اللهم ألهمنا رشدنا واهدنا واهد بنا وتقبل صيامنا وقيامنا واشرح صدورنا للخير والإيمان ونور قلوبنا بالقرآن. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم أحسن إلينا وأجمل بنا وأفضل علينا.